Za ku ji cewa samar da hukumar raya yankin arewa maso yamma bisa jagorancin fasihin haziƙin zakakurin bardan sanatan karnin mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. Al'umma arewa sun yi masa jinjina da bayyana shi a matsayin gwarzon arewa da har suke kira a gare shi dan Allah ya kalli Kano da Kanawa, domin yanzu kura ta tsinke, gashi mugaye suna ta kaɗo karar cikin gari, wanda an yi imanin cewa shi kaɗai ne zai iya taka wannan matsala waigi. Wannan ta sa ake fatan ya waigo tun da lokaci ne na agogo, mulkin Kano shi yake kalla.
Saboda ka ba mu dan siyasa kamar sa, ba shi da sa'a. Idan ya ji roƙo ya taimaka mana, ya zo ya mana gwamnan Kano ya cece mu. Idan bai ji roƙo ba, za mu yi ta shari'a da ganin da Allah zai yi har sai ya gane gaskiya zo ya jagoranci mu. Wannan shine saƙon mu.
Kamar kullum, Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin, ni ko Kabiru nake.
Wanda ya zagi Barau Maliya ya zagi uba.
An da ki sauti na Barau Maliya. Dole a gode wa Barau Maliya.
Gode wa
Kai dan Allah ku tafa wa Barau Maliya.
A tafa wa Barau.
PSB na ƙasa duka Najeriya.
Gode wa
Barau Maliya ta tafi.
Wato ba shakka har kullum na kawo ƙarfi ya fi ka girme ni, kamar yadda ɗan Hausa ya ce a haifi ɗa da arziki ya fi a bar masa gado. Gado kuma dama an ce shine girman ɗa, wanda a shekara ta 2027 irin wannan gado al'ummar jihar Kano Kanawa ke fatan su raba su ba mai girma sanata nasu. Domin dai an gama lissafi tsaf shine idan ya tsaya ba matsala ya fito takara a kakar zaɓen da ke tafe, zai farfado da al'umma daga kamusin kadamusin burtuntu na bakin gallafirin yanayin da ake fama. Wanda kowa shaida ne, Ruso a Kano shi kaɗai ya isa hujjar duk wani baligi akili wanda tsayin tunaninsa ya kai mizanin tantance gatarin saran yakuwa da na gauɗe, ya rabu da masu jan kai a Kano, ya yi fatan mai girma Sanata Barau ya daure amsa kira fito takarar gwamna irin wannan karni. Kuma dama a cikin APC a cire maganar wasa, kowa ya san in dai cancanta ake nema kuma ana so a tsayar a ci zaɓen gwamna mutane su karɓa ba tare da samun matsala ba, ana ganin cewa mai girma Sanata Barau shi fi dacewa da wannan jan aiki, musamman a yankin arewa, wanda shine jagoran da ake ganin cewa kowa ya ci amfaninsa a nan yankin arewa, musamman samar da hukumar raya yankin arewa maso yamma ake ganin ta isa hujja daga shi a nuna shi. Kamar yadda a wannan rana SLA Abubakar Balan ya zo da jawabin irin ragada da roman arzikin da za a sha a waccan hukuma, har da faɗin cewa mai girma Sanata Barau a Kano kuma akwai buƙatar ya daure kalli Kanawa.
Haji Kabiru, dama kullum abin da muke faɗe, ka san shi kishi ba baki ba ne, aiki ne.
Gaskiya.
Kullum da ake magana kishin arewa, mu abin da muke so, kullum shekara akwai abin da ƙasa take yi a matakin ta kowace shiya. Kuma kullum kowace shiya akwai wakilinta a cikin majalisa. Saboda haka idan kana magana kishin arewa, ko kai uban gidan yan kishin arewa ne da ka turo majalisa, to kamata yayi idan irin wannan rana ta zo ka sa a kafa hukuma irin North West Development Commission da Barau ya kafa. Wacce ana mai tabbatar maka a kowace shekara wannan hukumar tana ansar abin da ko za ta riƙa ansar abin da ya fi grant ɗin Kano ko kowace jiha da take North West, saboda inganta rayuwar mutanen North West a ƙarƙashin shugabancin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda Dr. Barau Jibrin Maliya ya duba. Dama abin da ake so da wakili shine a ka duba da jama'a ka suke so ka ji kai fafutuka. To mu anan muke ganin kishin Barau da muke cewa mu ba mu san ma dan arewa da ya kai shi kishin arewa ba, ma wanda cancanta da wani position a arewa da ya kamata kare mutuncin yan arewa sama da Sanata Barau Jibrin. So idan akwai wani mutum da yake a kunshin gwamnati ko kunshin adawa a daidai wannan lokacin, a halin da jama'a suke ciki, ya iya kau da matsalar mai, ya iya kau da matsalar kaza, matsalar kaza, ya ƙara ta wata hukuma don jin kan al'umma a wannan rijin din da aka taho a wannan gwamnatin, kowa ya shi arewa inda ya kawo abin da zai shafi al'umma wanda ya kai muhimmancin North West Development Commission, a faɗe shi a arewa, ba North West nake nufi, kowa ya arewa. To ka ko kenan in dai har Sanata Barau ne kaɗai ya ci nasarar kawo abin da jama'a su za su yi sauƙi a wannan lokacin, to shine gwarzon arewa. Mu shi muke so ma arewa ta sa a gaba ta kalla a ga za a samu mafita, a samu canji daga tattalin arziki da wahalhalu da rashin ilimi da ake fama da su, domin
Kana ganin cewa irin wannan al'amari kun zaɓi sanata a matsayin gwarzon arewa kenan?
Sanata Barau Jibrin, al'umma sun zaɓe shi a matsayin gwarzon arewa. Akwai ma ƙungiyoyi da yawa da na gani suna ta haɗa kai, suna ta haɗa kai na matasa, za su yi solidarity maybe January ko February, za su kira Sanata Barau into service, za su kira shi call to service, ya zo ya wakilci, ya taimaka jama'a Kano, ya tsagulo su da cikin mulkin rashin gogewa, mulkin sarai, mulkin dan Wani shi na sani shi zai amfana, mulkin ka ci baka ci baka ci. Ina ganin Sanata Barau Jibrin idan aka zo aka kira shi wannan abun, gaskiya abin da nake iya gani zai samu matsala mafi girma da ba taɓa gani ba shine ya ce da jama'a bai yadda da takarar gwamna ba, saboda gaskiyar magana jama'ar arewa sun gamsu akan cewar mafitar su gaba ɗaya yanzu tana hannun wanda suke aikata abin da yake na kwatance ne ba labari ba, tunda ba wai labari za ba na jarumta ko kishin arewa da zare-zaren ido ko kuma da habaice habaice ba, a shi kishi a aikace ne, kamar da Barau Jibrin ya zo gina polytechnic Kabo, ya zo ya gina Network Development Commission, ya zo ya gina kaza, ya gina. To shine abin da zaka kawo ka tara ka ce to ba dan kishin arewa, sai mu ce eh, wannan ya kamata mu duba mu gani inda wanda fi ce shi.
Abin da ke bada mamaki, daidai lokacin da kake cewa matasa suna ta kira ya daure amsa kira fitar da su daga kangen bauta a jihar Kano. A iya cewa fa har yanzu al'umma ne ke kirari su daba kansu wuka, domin shi har yanzu ba a ji ya nuna wannan buƙata ba fa.
Eh, a'a, to ai shi dama shugaba a ka'ida wanda ya cancanta jama'a, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wace ce wanda ya ce yana so ya zama shugaba ka ku ba shi dama, haka ne ko?
Gaskiya.
Saboda da Sanata Barau Jibrin mu mun kirawo jama'a, sun kirawo, saƙonni sun yawa na takara. Ni ina guje mai ma rashin amsa buƙatar talakawa su je su sashi a kotu, ga mulki, ga hidima, ga shari'a. Tana da bayan shawara ga al'umma jihar Kano, lallai lallai duba da abin da na iya gani a Kano Development Commission za ta samu kusan budget ɗin da ya kusa kaiwa na jihar Kano kaso 2, ko kuma ya kai na wasu jihar, ko ya na kowace jiha a North West. Wannan ganin lallai lallai a gamsa akan cewar Sanata Barau Jibrin shine dan kishin arewa, sai ma ranar da wannan abin ya sauka ƙasa kan talaka. Daga nan zuwa 2027 duk wani wanda yake siyasa a Najeriya an kace ya daga hannu ya takara da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ba ma zai iya so talakan Najeriya ba zai gane shi ba. Haka irin su Sanata Barau Jibrin, mutanen arewa za su saka su a gaba saboda sun gwada sun gani, kuma ana tsara nan gaba arewa za ta rayu da mutane irin su.
Me mutane suke kalla ga mai girma sanata suke so ya fito da su daga kangi ne?
So zahiri suka kalla. Ba ta ganin Federal Polytechnic ba aka ga an kawo aka shi ya kawo. Ba ta ganin substation ta wuta mai girma irin wacce kawai aka ga ana gina a Dawanau, ana gina a Kanya Kabo, ana gina a Bichi. Ba ta gani an ɗauko branch ɗin jami'a da Katsina an dawo da ita Kano ba, da ya da mata branches guda huɗu saboda talaka su samu sauƙi. Ya da FCE Kano jami'a ana processing ɗin Audu College of Agriculture ta zama jami'a. Ai shi wannan wakilin al'umman Najeriya ne, duk da aka ce jami'a ma duk 'yan ƙasa za su zo a ba su kwali su je su yi aiki. So ina ganin nan gaba ma Najeriya shi take buƙata, ina ganin a kusa kusa ma, ba wai arewa ko magana
Ba ka ganin Kano ma ana kawo muku farmaki ne, ana ba za ku iya ba, ba ku isa ba, ba a yarda ba, alamun ce ba?
Ai idan sunan Barau Jibrin ya gita a Miller, sati ake ba ya bacci ba, ana mutum ya za a batar da sunan su. Ai Barau ya girma, duk girman Kano babu dan adawa kamar Sanata Barau Jibrin, duk girman arewa babu dan siyasa kamar Sanata Barau Jibrin, saboda shi ne wanda ya kara jam'iyyarsa magoya baya kuma yake kara mata a karan farko bayan komawa gwamnati. Saboda haka babu dan siyasa kamar sa, ba shi da sa'a. Idan ya ji roƙo ya taimaka mana, ya zo ya mana gwamnan Kano ya cece mu. Idan bai ji roƙo ba, za mu yi ta shari'a da ganin da Allah zai yi har sai ya gane gaskiya zo ya jagoranci mu. Wannan shine saƙon.
Kamar kullum, Honorable Shitima Ɗaki ƙunci.